Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu nan ma kuna tare da Sha'ibu insha Allahu da zai muku bayani akan daga cin abinci, sarrafa shi har yanka shi. Insha Allahu wancan lokaci bidiyon da ya huce mun muka bayani akan sheɗa, daga yin sheɗa iska ya shiga har ya huta, abin da yake kawowa yake hudda a cikin jikin mutum. Yau kuma zan muku bayani akan cin abinci, daga cin abinci har yin kashi insha Allahu. To kun ga usine ga ta nan, ga masarrafa ta abinci ce kawai. Kamar yadda wancan lokaci muka hidda daga cikin jikin mutum, muka fidda masarrafar sheɗa. Yanzu ga masarrafar cin abinci ce daga ci ne har ƙarshe insha Allahu. Kun ga daga sama ga baki nan, haƙora, maƙogwaro. Idan kuka lura za ku ga nan sama ga wani abu nan sama biyu gefe guda kamar kunne. Gefe guda kamar kunne kuna ga gashi shine baki ɗin. Abin da ya shahi baki da har ababen da suke sarrafa miyau wanda suke zubo miyau ga sunan su ne gefe gefe biyu ɗin nan. Da na hagu da na dama wanda suke zubo miyau saboda su jiƙe abinci, da ka sa abinci sai su suna zubo miyau suke jiƙe abinci. To haƙora ga sunan kuke gani kala kala ne. Akwai haƙora da aka yi masu kaifi waɗanda su katse abinci suke yi. Akwai masu tsini wanda su caccake abinci suke yi. Akwai masu faɗi na can ƙure wanda su tamnewa suke yi. Don haka nan aka yi su. Kenan ya kamata mutum idan ya sa abinci a cikin baki ya ɗauki lokacinsa ya tamne abincin shi da kyau. Shi ya sa aka yi haƙoran. An yi su saboda su cika wannan rami na baki sai fuskar mutum ta yi kyau. To kuma amma cikakken aikinsu su tamne abinci da kyau. Aka yi su kala uku. Masu katsewa, masu yankewa, sa'annan masu caccakewa, sa'annan masu murjewa abinci da kyau na ƙuryan nan. Shi ya sa kenan idan ka sa abinci a cikin baki ka ɗauki lokacinka ka murje shi da kyau da haƙoranka kakin ka antaya shi zuwa maƙoliyo. Cikin jannai ne kuma abinci yake bi ba cikin maƙogwaro ba. Maƙogwaro shi yake bi, shi iska yake shiga a cikinsa. Shi maƙogwaro cikin so yake tafiya. Shi kuma wannan jannai kuna ga gashi shine sai cikin tumbi. Shi jannai yadda ka san roba ne ƙara girma yake yi. Yanda ka san roba ne ƙara girma yake yi. Shi ya sa duk abin da ka haɗa a cikin cikinka sai ya huce ya tafi saboda abinci yana tahowa shi kuma yana ƙara girma ne. Yanzu idan abinci ya huce ke ya zo nan ga a cikin tumbi, ya zo nan a cikin wannan sarka shine tumbin mutum gashi wanga wurin. Idan abinci ya zo nan, nan ne tumbi shi kuma zai nashi aiki bayan wancan murza da haƙora sun kai. Tumbi zai yi nashi murza shi kuma. Ya yi nashi murza tukuna ya murje abincin da kyau. Sa'annan shi kuma ya izo shi a wajen hanji. Wa'annan hanjin gasu. To nan gani idan ya shigo a cikin hanji ne, nan ne ake samun wasu masarrafai su ma daga baya za mu bayani a kansu. Suna nan a jikin hanji suke. Yanzu ba mu ganin su amma a bayani na gaba za mu bayani a kansu wanda su suke ɗauke abinci mai kyau. Duk abinci mai kyau suke ɗaukewa suna raba a cikin jiki. Mara kyau sai ya huce ya je a cikin uwar hanji ga ta nan gehe kuna gaba ku ganin ta da kyau saboda ba ita ce muke so muyi bayani a kai ba. Ainihin bayani akan gashi nan ne daga baki, tumbi, hanji. Shi ne muka ɗauko bayani a kai shi yasa su ne muka fiddo. Insha Allah bayani na gaba idan mun zo akan wata masarrafa da suke ɗauka abinci mai kyau su sa a cikin jiki za mu hiddo shi ku gan shi bi iznillah. To kun ga jikin mutum wato izin izin ne, kamfani kamfani ne.
Masarrafa ce Ubangiji ya yi a cikin jikin mutum. Kaga wannan usine ita ta sarrafa abinci ce kawai a cikin jikinka. Bayan ka tamne ka haɗa shi kenan, aikin naka ya gama. Daga ciki duka wannan ma'aikata ne ga sunan, kowane kuma da aikin shi, kowane da aikin shi, kowane da aikin shi. Haka Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ga dama ya yi abinsa. Sai mu kabbara masa. Shi yasa nake cewa duk mutumin da ya karanci irin waɗannan ababai na science har ya zan kuma tauhidinsa in yana da shi bai ƙara ƙarfi ba, to lalle akwai raunin imani a gare shi sosai. In kuma ma bai da tauhidin ko ɗai ya karanta wannan abu ko kuma ya gansu aka kwatanta mai yadda suke, bai kabbara ma Allah ko kuma bai samu tauhidin ba, to ban san ba kuma yaushe ne, menene za a kwatanta mai da zai sa ya imani da Allah, ya imani da halitta da girma na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Ya kamata jama'a, abin da ya sa na ɗauki wannan hanya ta kwatanta mutane, ku san jikinku na ɗai. Na biyu, ka san girman Allah, ababen da ya a cikin jikinka ba ƙanana ba ne. Ka san cewa akwai ababai da yawa a cikin jikinka da kai kanka ba ka san da su ba. Sannan in kai mai tauhidi ne ya ƙarfafa, in baka da shi kuma ka samu tauhidin. Ina ga nan ya kamata in dakata daga wannan bayani. A taƙaice ne fa, duk bayanin da na ɗauko a taƙaice nake yi. Insha Allahu sai wani lokaci kuma idan mun sake haɗuwa da ku za ku ji mu da wani bayani akan wata masarrafa daban. Ina ga ko za mu ɗauki ta fitsari, ita kuma wadda take sarrafa fitsari har ƙarshe, ko kuma dai ta wani abu daban insha Allahu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da naku Shaibu. Kada a manta a riƙa taɓa abonné, wannan jan rubutun. Bayan an taɓa shi akwai wata ƴar hula da za ta fito ana ce mata ƙararrawa, wannan sai a taɓe ta ita ma. Idan aka taɓe ta za ta nuna bula. In ba ta nuna bula ba a ƙara taɓa ta za ta nuna bula. Wannan lokaci idan ka yi haka to duk bidiyon da an tura, da an tura insha Allahu karo na farko da ka buɗe a farikinka indai akwai connection za ka same shi. Insha Allahu, muna buƙatar ƙarfafa gwiwa a gare ku, ku zama masu yawa, ku riƙa kuma invite da gwada ma 'yan uwanku cewa ai ga wani abu da ake yi bisa ga wani chaîne na YouTube, ka riƙa duba yana da amfani ta yadda wannan chaîne za su samu mutane da yawa. Shi ne zai ba mu ƙwarin gwiwa ƙarfafa aiki da yawanta wannan aiki insha Allahu don taimakon mu da taimakon ku. Idan ka san wani abu da ke cikin jikinka to za ka ankare wajen aikata wa'insu ababen insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ga daga nan zai tsaya bidiyon, ban so ya huce minti 10 ne, yanzu ina wajen minti 8 da wani abu. Kun gan shi dai gashi nan daga sama inda aka fara baki. Shi kenan aka gangaro aka zo wajen jan ne sai ya zo tumbi gashi. Gashi tumbi, daga tumbi shi kenan sai hanji. A kansu ne kawai muka bayani yau insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da naku Shaibu. Chaîne ta YouTube sunanta Shaibu Abu Hayya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kun sake ji daga gare mu bi iznillah.